Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kada ku manta, a episode 18 muna cikin littafin nan ne mai suna Najib, wallafar Maryam Alhassan Obam. Sannan ku kasance tare da mu wajen yin subscribing da danna alamar ƙararrawa domin kada a yi baku. Mun tsaya ne inda Ibtisam da Momi da Zara da Granny suke hanyar komawa gida, wanda tafiya suke yi har suka ƙarasa hotel ɗin da suka sauka. Duk a gajiye suke, Zara da Ibtisam ɗaki ɗaya, Mom da Dad ma haka, sai Granny ita ɗakinta daban, sai Abban Ibtisam shi ma nashi haka. Suna shiga, Ibtisam toilet ta yi domin ta yi wanka don ta matuƙar gajiya sosai. Bayan ta fito, wayarta ta fara ruri. Zara ta miƙa mata wayan don yana kusa da ita, ta ce, "Kabiru na kira." Hararanta Ibtisam ta yi domin tana jin haushinta ita da Granny. Amsan wayar ta yi tare da dannawa. Zara kam dariya ta yi tana faɗin, "Ikon Allah." Ibtisam na waya ita da Kabir aka fara musu knocking. Buɗe ƙofar aka yi inda Granny ta kutso kai tana faɗin, "Tare da ku zan kwana. Ba zan iya kwana ni ɗaya ba a nan." Zara ta ce, "Me yasa, Granny?" Granny ta ce, "Haka kawai, ni tsoron wannan wajen nake yi. Ya ma kuke ce ma wajen?" Zara ta ce, "Hotel." Granny ta ce, "Eh, Zatol." Zara dariya ta yi, Ibtisam da ke waya ita ma katse wayar ta yi, ta fara dariya, wai Zatol. Granny ta ce, "Meye kuke dariya kaman kun zare, ko kuma sabbin hauka?" Ibtisam ta ce, "Granny, meye wani Zatol? Hotel fa aka ce." Granny ta tsuke baki tana faɗin, "Kun ce Zatol, ni ma haka na ce Zatol. To miye ba daidai ba?" Kiran Kabir ne ya ƙara shigowa, Ibtisam ta ɗauka. Granny aka taɓe baki ana faɗin, "Sai waya amma ya ƙi fitowa. Lokaci kaɗan na baka, ko ka fito ko in bata wani. Ba zan iya wannan tsiyar ba da kashe kasuwa ba, kai ba da fitowa ba, kai ba ka tare ma wasu guri. Gashi yanzu an je nema ma Miskili aure an ƙi bashi don baya jin Fulatanci. Kai, wannan rayuwa da me tai kama? Yau an nuna min iyakata, ko da yake suna da gaskiya, sun nuna muku suna daraja harshensu, amma iyayenku sun watsar da shi, sun koya muku yaren aro, yaren masu jajayen fata, sai kuma Hausa da ba yarenku ba." Tsaki ta ja tana faɗin, "Ai yanzu kwa san darajar yaren naku." Ita kam Zara cikin ranta cewa ta yi, Allah ya ga abin da ya gani, sai ya sa Najib baya ji. Inda yana jin Fulatanci da yau an ɗaura mishi Hanne. Amma a fili sai ta ce, "Granny, su ma dai ba su yi niyyan bashi matar ba ne. Inda sun yi niyya ai da sun aura mishi ko baya ji. Ina ganin yare ba shi ba ne matsala a aure, yanayin kamalan mutum da kuma addininsa." Granny ta ja tsaki tare da faɗin, "In ko kamala za a duba, babu mai ba Miskili auren ‘yarsa ai. Yaron da kana faɗa yana faɗa, Allah ya rage ma aya zaƙi da bai iya Hausa ba. Inda ya iya Hausa, Allah kaɗai ya san irin tsiyar da zai shuka. Farin banza da wofi." Dariya Zara ta saki tana faɗin, "Kai Granny." Granny ta ce, "Eh mana, baki ga saboda baƙin halinsa ba, har Hanne ta ce ba ta son aurensa, duk da har da ke aka haɗa baki, amma ita ta nuna ba ta son shi da gaske. Miskilin banza da na wofi. Ki gan shi a fili kamar mutumin kirki, amma in ya tafka tsiya kya rantse ba shi ba ne, munafiki." Zara ta ce, "Shi ne munafikin kuma masoyin naki?" Granny ta ce, "Ai wallahi Bai gado mai sunansa ba ko kaɗan, domin ba haka yake ba. Ke inda kin ga mai sunan, ai da kin ce Miskili ba halinsa ya gado ba, domin shi mutum ne mai sauƙin kai da sanin darajar ɗan adam. Baya raina kowa, gashi ya iya soyayya. Kai, zamaninmu mun sha soyayya. Allah ya ji ƙanshi. Kai sai kuma ta fara share ƙwalla alaman ta tuna da rayuwarsu ta da da masoyin nata. Wai ku ji tsofaffi su ma sun san soyayya. Zara ta ce, "Wayyo Granny, ki yi haƙuri kin ji, Allah ya ji ƙanshi ya sa ya huta." Granny cikin kuka ta ce, "Amin." Iftisam da ke waya ta ce, "Ni fa Granny kin ishe ni gaskiya. Ki tashi ki tafi ɗakin ki." Granny ashar ta ƙunduma mata tare da faɗin, "Kin ci gidanku 'yar banza." Iftisam dariya ta fara. Kabir ya ce, "Kina tare da Granny ne?" Ta ce, "Eh, muna tare, duk ta ishe mu da surutu." Jin haka ya sa Granny jan tsaki tare da faɗin, "Zan yi maganinki. Kanki zan dawo yanzu, tunda Miskili dai bai da farin jini, an ƙi bashi mata don bai iya Fulatanci ba." Iftisam sallama suka yi da Kabir suka zauna suna fira da Granny, inda Granny take ba su shawara akan su yi aure domin sun tsufa a gida. Granny ta ce, "Wallahi idan kuka je jami'a kallon 'yan iska za a dinga muku, kuma a jami'a a nan yara ke lalacewa. Baki ga yanda Miskili ya koma ba, ya fetsare ya koma mara mutunci ba. Ana faɗa yana faɗa, ɗan banza mara kunya." Zara ta ce, "Granny, shi fa university ba haka yake ba. Mutane ne suke mishi wani irin kallo, duk da akwai wanda suke lalacewa a can, amma mu Granny ki yi mana kyakkyawan zato." Granny ta ce tare da faɗin, "Ni dai ina ba ku shawara, wallahi ku fito da mazaje ku yi aure tun kafin lokaci ya ƙure muku, domin matan da suka yi karatu ba su cika samun mijin aure ba." Iftisam ta ce, "In ji wa? Mata nawa suka yi aure bayan sun kammala karatu? Kai Granny, wai ke wa ke faɗa miki wannan labarin ƙanzon kurege ɗin nan?" Granny ta ce, "Uwaki ke faɗa min, ke ba kya ganin abin da ke faruwa ne a duniya? Ai na san kun san komi da ke wakana. Yarinya za ta yi ta karatu sai ta gama babu mijin aure, daga wannan ya zo ya ɗauke ta sai wancan ya zo. In ta yi sa'a ta samu miji to sai ku ga tsoho ne ko mai mata." Dariya Iftisam ta fara, Zara ma dariya take yi tana faɗin, "Kai Granny, wannan sharri haka, wanda ya faɗa miki wannan maganan ba gaskiya ya faɗa miki ba." Tsaki Granny ta yi tare da faɗin, "Abin da ke faruwa zahiri ne, maza yanzu ba sa son auren 'yar jami'a domin suna ganin kamar idonta a waye yake sosai, kuma haka ɗin ne yara an tura su wani gari karatu babu mai kwaɓa. A can ai dole su yi ta tsula tsiya iya son ransu." Iftisam ta ce, "Granny, ko ina akwai 'yan banza akwai na Allah. Kar ki manta karatun 'ya mace yana da matuƙar mahimmanci. Ke ma da kin yi karatu da yanzu ta yiwu kina da makami a gwamnati ko babban muƙami." Dariya Zara ta saki ta ce, "Ai kuwa da yanzu hala kina ofis ɗinki zaune, kina sanye da glass kina zuba turanci." Tsaki Granny ta ja tana faɗin, "Ai gwara da ban yi ba. Wallahi ni dai na faɗa muku, ku fito da mazajen aure tun lokaci bai ƙure muku ba. Domin in dai kuka tafi jami'a babu aure to samun mazan aure sai kun ji jiki. In ba so kuke ku auri tsoho ba sa'an nan ko kuma mai mata biyu ko uku." Dariya Iftisam ta yi ta ce, "Ai gwara in zauna ban yi aure ba da in auri tsoho ko mai mata. Kut ni fa ban son kishiya wallahi." Granny ta ce, "In ba kya so fito da miji tukunna kan ki tafi jami'a.
In ko kika yi wannan kuskure, da mai mata za ki ƙare, in kin yi sa'a kenan. In kuma baki ƙare da tsoho ba sa'a ne ma, ko wanda ya girme ni mara haƙori. Iftisam da Zara dariya suke sosai suna faɗin, lallai kam wa ya ga mara haƙori? Zara ta ce, tashin hankali. Granny ta ce, kuna ɗauka wasa nake ko? Shikenan ai. Ƙaran wayar Zara ya sa ta ɗauka tana dariya domin ta ga sunan Najib ne. Ta ce, "Bros, har ka tafi ne?" Maimakon ya bata amsa sai ya ce, "Me ya kai ku Yola?" Tashi ta yi ta fita tana faɗin, "Wallahi mun je akan maganan aurenka ne." Ya ce, "What?" Ta ce, "Kwantar da hankalinka bros, ba a ɗaura ba." Ya ce, "What happened?" Labari ta fara bashi yanda aka yi. Ya ce, "Better, domin inda an ɗaura nan take zan sake ta saki uku." Zara ta ce, "Uhum." Kashe wayar shi yayi gaba ɗaya ɗayansa don ya samu ya kwanta ya huta. Ko da ya kwanta kasa bacci yayi, ya gaji, gashi ya kora Gina da ta mishi massaging. Tunani yayi ta yi kala-kala, lallai shi da ya ƙara zuwa Najeriya sai ya daɗe, tunda idan ya zo har Dad na biye ma wannan old woman ɗin wai shi za a ɗaura ma aure. Ma a rasa da wa za a bashi sai widow kuma mai yaro 'yar ƙauye. Murmushi ya yi tare da faɗin, "God forbid, ba zan iya shiga ramin da wani ya shiga ba. Kai, never. Inda wacce zan yi wa wani abu dai ita ne da sauƙi, amma aure kam never in auri bazawara." Ya lumshe ido lokaci ɗaya yana mai jin zafin abin da aka so mishi. Ta ya zai auri bazawara wacce ta taɓa yin aure? Murmushi ya saki lokaci ɗaya tare da faɗin, "I think in na tashi aure ba zan faɗa musu ba, sai dai su ga mata. Ko da zan yi aure, secret marriage zan yi, don ni in na auri mace ba zan sake ta ba, domin in na rabu da ita people will say my ex-wife. I won't let that happen. Ina da kishin abin da nake so, gwara a ce ta mutu akan a ce na sake ta har a kira ta da my ex ɗina." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Ni ba ma auren ba ne a gabana. In dai mata ne ga su nan like recharge card everywhere you go." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Na dem dey rush us, so why will I marry? In ajiye abin da zai daman? No, ba zan yi wani aure ba. Bana son takura." To masu sauraron mu, kuna fa jin yadda take kasancewa da Granny da jikokinta, sannan kuma ga Najib shi ma yanda yake tunanin ba zai yi aure ba. In kuma zai yi aure sai dai ya yi a ɓoye. Kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne, ku yi subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu taku a kullum a koda yaushe. Autar Soyayya, ku huta lafiya.